نعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan dangi yabo da godiya sabbata ga Allah madaukin sarki da ya sake kawo mu wannan rana mai albarka ta rana Asabar 8 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1447 Hijiriya, 25 ga watan Afrilu shekara ta 2026 miladiya. Darasi na 87, 84, darasi na 84 a cikin wannan littafi mai albarka na Alkaba'ir na Imam Zahabi, Allah ya masa rahama, da muke gabatarwa a masallaci mai albarka. A muna cikin kabira, ma'ana babban zunubi na 51, 51. Za mu tashi a fasali na ukun ƙarshe kenan. Malam ya ce faslun wa min a'zami al-isa'ati ila al-mamluki wal jariyati at-tafriqu bainahu wa bain waladihi aw bainahu wa bain akhihi, lima jaa an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama annahu qala: man farraqa bayna walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa bain ahibbatihi yawm al-qiyamah. Hadithun akhrajahu al-imam Ahmad والدارمي والترمذي والحاكم وساو الألباني في المشكاة. Muna cikin a babban zunubi da yake magana akan haramcin cutar da mai rauni da bawa da kuma mace da kuma ma dabba gaba ɗaya, haramcin a cutar da su. Mun kawo hadisai da yawa da suke magana akan haka. Yau za mu yi magana akan haramcin cutar da wato mamluki. Idan an ce mamluki, bawa da baiwa, bawa da baiwa a waɗanda ba 'ya'ya ba, to ba a raba tsakaninsu. Kamar ka samu baiwa ka raba ta tsakaninta da 'ya'yanta, bawa ka raba shi tsakaninsa da ɗansa, shine bainahu wa baina waladihi aw banihi wa baina akhihi, ko kuma da shi da ɗan uwansa. Misali, an kawo baiwa kasuwa da ita da ‘yarta, sai ka je ka sai baiwar, sai kuma ka ce a bar ‘yar, ka tafi da baiwar, wani kuma ya sayi ‘yar, haram ne. Misali, an kawo bawa da shi da ɗan uwansa suna tare, kuma an ga sun shaƙu, shine bainahu wa baina akhihi, sai ka saye ɗan uwan ka raba shi da shi, wannan haram ne. A saboda manzo Allah ya ce wanda ya raba tsakanin walidatin wa waladiha, uwa da ɗanta, Allah sai ya raba tsakaninsa da shi da masoyansa ranar tashi alƙiyama. Duk wanda ya je raba tsakanin uwa da ɗanta, Allah sai ya raba tsakaninsa da shi da masoyansa gaba ɗaya ranar tashi alƙiyama. Fashin bakin wannan hadisin shine hadisi da Imam Ahmad ne ya ruwaito shi, Allah ya masa rahama, a cikin Musnad nasa. Kamar yanzu ko da dabba ce, ka je kasuwa an kasa akuya da 'ya'yanta, sai ka saye uwar ka bar 'ya'yan, haram ne, bai halatta ba. Wani abu ya faru da uwa da Da ɗanta tana goyonsa ko tana goyon ‘yarta, sai ka je ka ɗauke uwar ka bar ‘yar. Annabi ya ce duk wanda ya wannan sai Allah ya raba shi da masoyinsa ran tashi alƙiyama. Ko mahaukaciya ce aka same ta da ita da ‘yarta, in dai ba wani abu take yi na kamar za ta kashe ‘yar ba, to a batta da ‘yarta a ci gaba da kula da su su biyun gaba ɗaya. Kar ka ɗauke ‘yar mahaukaciya a jikinta ka ce ai mahaukaciya ne, a batta ita ta je ta yi ta haukata, an ɗauke ‘yar. An ce akwai mahaukaciyar da aka mata haka sai haukata ta daɗa ƙaruwa. Kaga mahaukaciya ne dai, amma da aka zo aka ɗauke mata ɗan jaririnta ta tada hankali. To anan nake so yan uwa su gane haɗarin mutum yana zaune da matarsa, wani uzuri ya shiga tsakaninsa da matarsa na saki, ya rabu da ita, kawai sai ya je ƙwace ɗansa jariri a hannun uwar saboda yana fushi, ko ya ƙwace ɗiyarsa ƙarama ana shayar da ita, ko ma an yaye ta ma tana rarrafe. Yawanci gacciya ake, ka je ka karɓi ɗanka, kakka bar mata, kakka bar mata ɗanka. A ɗanka ai ba kai ɗaya ba ne, ɗanku dai, tunda ba kai ɗaya ka shiga ɗaki ka samar da shi ba. Da aka kula da wannan, yawanci za ka ga wasu masu addini ne amma sai su ta mu'amala irin ta marasa addini. Shi tsakanin ɗa da uwa ya fi ƙarfi tsakanin ɗa da uba. Wani zai ce ai ni ma ɗana ne, ya za ta raba ni da ɗana ta tafi wani wuri? Amma kowa ya sani ɗa ya fi shaƙuwa da uwarsa, kuma uwa ta fi shaƙuwa da ɗiyanta. Da haka sai mutum ya zo matarsa ta yi masa laifi sai ya sake ta, kawai sai ya je ko ƙannansa mata ko yayyansa ko wata bazawara a gidan sai a ɗauko min ƴar, ni zan riƙe ta wallahi, tunda an yi rabuwa na rashin mutunci. Annabi yana cewa duk wanda ya raba tsakanin ɗa da uwa, Allah sai ya raba tsakaninsa da masoyinsa ran tashi alƙiyama. Shi yasa manzo Allah yake cewa almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tankihi. Idan an sake mace a aure, mace ita tafi cancanta ta riƙe ɗanta matuƙar ba ta yi aure ba. Idan ka sake mata da jariri ko da yaro ƙarami tana goyonsa, kuka rabu, wa ya fi cancanta a shari'a ya riƙe ɗan? Uwa ita take riƙe da in ba ta yi aure ba. Amma idan ta yi aure, to wannan alƙali sai wani hukunci kuma sai a duba maslaha ko a maida maka idan ɗan bai zai tozarta ba. In kuma an ga kai ma za ka je ka miƙa shi hannun kishiya ne ta yi ta azabtar da shi, to gwanda a bar shi a wajen uwar matar ko ƴan uwan matar. Dan mu ɗin ma ba kirki bane da mu. Yanzu mutum zai zo ya saki matarsa ya je ya kwato 'ya'yan saboda yana ƙarfi, yana da iko. Amma idan ya zo ko 'yan ya sai ya ba wa kishiya, kishiyar wannan zamanin, kishiyar da take zuba wa ɗan kishiya shinkafar bera, kishiyar da za ta iya kashe ɗan kishiyarta. Ka tafi kasuwa kana kwaramniya, ana ta azabtar da ƙaramin yaronka da ka sake uwarsa. Ka tafi makaranta ko ka tafi aiki kana kwaramniyarka, amma kuma ka bar ɗa yana hannun matarka sabuwa da ka auro, tana ta azabtar da 'yar wata. Bai da kyau. Wani kuma mai rauni ne a cikinku, baya ma iya bibiyar me ake wa 'ya'yansa, ba zai iya tambayar 'ya'yansa an ba su abinci ko ba a ba su ba, ba zai iya ba, iya da rauni. To kaga wannan ai bai kamata ka bar 'ya'yanka cikin wahala ba. So ya kamata a kula, ku daina raba tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Qala Aliyu radiyallahu anhu, wa haba li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gulamaini akhawaini. Annabi ya bani wasu yara guda biyu 'yan uwan juna. Yace fa bi'tu ahdahuma, 'ya'ya guda biyu ne annabi ya bashi yara. Shi Aliyu sai ya kai ɗaya kasuwa, 'yan uwan juna ne wa da ƙani, ko Hassan da Husaini. Aliyu da ya zo bayi ne sai ya kai ɗaya kasuwa sai ya sayar. Sai manzo Allah ya ce ruddahu ruddahu, ka dawo da ɗayan, ka dawo da shi, ka dawo da shi. Kenan ba daɗi ka raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Yaran da suke yaya da ƙani ne suna tare, ko ana ganin sun shaƙu, A zo a raba tsakaninsu alhali babu wani uzuri na dalili karɓaɓɓe. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ne ya rawaito shi, Ibn Majah, amma Albani ya ce yana da rauni a cikin Al-Mishkat, hadisi na 3362. Wa min zalika an yaju al-mamluka wal jariya. Daga cikin laifuffuka da shari'a ta haramta, mutum ya bar bawansa cikin yunwa. Kana da yaro bawa ko kana da bawa da kake riƙe da shi, sai ka bar shi cikin yunwa, da kuma baiwa ita ma ka bar ta cikin yunwa, wannan bai halatta ba. Wadabba, wanda ya daura dabba shi ma ya bar shi a cikin yunwa, shi ma ya haramta. Kamar ka daure rago ka bar shi a yunwa, ka daure akuya baka bata abincinta baka tafi kasuwa, wannan haramun ne ko da ku dabba ce. Da bawa da baiwa da dabba duka, duk wanda ya ba su a yunwa bai ciyar da su ba, ya aikata laifin da zai iya kai shi wuta. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i isman an yahbisa amman yamliku qutahu. Ya ishi mutum laifi ya daure, ya kame, ya tsare wanda abincinsa yake hannunsa. Kaga wannan hadisin hadisi ne sahihi, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Kamar yanzu yan kurkuku da ake barin su a cikin yunwa ba abinci, haramun ne. Komin laifin mutum kar a bar shi da yunwa ba abinci. Kamar yanzu mutum yana da iyali, kurin ya gudu ya bar su, ya bar su cikin yunwa, an yi magana wai gari yayi zafi ya gudu. Ka aikata haramun, kuma duk inda zaka je neman abinci ba za ka ci nasara ba, saboda ka tafi ka bar wanda tamliku qutahu, kai kake mallakan cinsa da kuma shansa. Haka duk mutumin da ya tafi ya bar iyalinsa ba abinci, bai kawo musu abin da za su ci ba, shi dai je ciyar da kansa a kasuwa ko kuma a wajen aiki, amma gidansa ba abinci. Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a ko an yahbisa amman yamliku qutahu. Ko akuya ce ka daure ta, kace ka manta ka tafi kasuwa baka bata abinci ba, ta yi ta kuka a shinge. Ko shanu da ka sayo kana kiwo, ka tafi ka bar su baka ba su abinci ba, wallahi ka aikata laifi kuma sai Allah ya maka azaba. Da haka mutane su kula irin ɗabi'an nan da ake, mutum kawai yayi disappearing, a nemi mutum a rasa. Sai mace ta zo tana maka sallama a ƙofar gida, tana kuka, ga yara ga jarirai, me ya faru? Wallahi ubansu ne ya gudu. Yanzu a garin nan yayin da ake kenan, da mutum gari ya masa zafi, wallahi sai ya bari kuɗin hayansa ya kai watan 11, a watan 12 zai biya kuɗin, sai ya disappearing, sai ya gudu, sai a neme shi a rasa. In ya je sai ya karya SIM card ɗinsa a inda yake, ta neman duniya, ya je ta neman abin, sai ya ce sa san yadda za su yi. A ga mace ta fita tana bara tana roƙo, wannan laifi ne. Ko kuma a ce ai ta koma gidan iyayenta. Duk wanda ya auri mace kuma ta koma gidan iyayenta ba da izinin iyayen ba, abincin rananta da na daranta da na safiyanta duk yana kanka kai mai gidan. Idan ubanta bai yafe ba, wallahi sai ka biya shi a kiyama. Dan a wannan lokacin tunda ka riga ka aure ta, to cinta da shanta da suturarta da komai nata ai yana kanka ne. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, da haka laifi ne mutum ya ki ciyar da matarsa. A ka'ida a shari'a, in ka kori matarka ka ce tafi gidan ubanki, ka zagi ubanta, to shikenan, to haɗa ta da buhun shinkafa da jarka ta man gyaɗa da kuɗin kashewa. Ƙwarai kuwa, to ai da ka kai ta a lokacin ai matarka ne tunda baka sake ta ba, ko ba ka ba ne? Tunda baka sake ta ba, wa zai ciyar maka da ita? To wani ma idan ya tashi akar makalla sai ya kora maka yar har da 'ya'yanta guda bakwai. Ka ba shi ya, ya gama cin moriyarta, ta tara masa 'ya'ya, ta masa laifi, sai kore ta. Kaga yarinya ta taho gida da 'ya'ya bakwai, wani yana gudu, wani yana rarrafe, wani yana tafiya, wani a goyo, wani kuma daman ba a gama yaye shi ba ma an yi cikin dan uwansa. A zo maka a zube maka a wannan halin. Na rantse da Allah malam, in aka haɗa maka yara ƙwaya biyar a yau, aka ce fita ƙofar gida ka siyo musu biredin da za su karya, biredi kawai, za ka gane kuranka. Amma wannan karatun ba za ka gane shi ba sai ka tambayi mai siyan biredi da safe, zai gaya maka na nawa yake siya. Wallahi gwangwanin madara yanzu guda ɗaya nawa ne? Ka haɗa yara biyar, gwangwanin madara nawa za ka zuba musu? Shayi, siga na nawa za ka zuba musu? Man wannan ba ni sunan shi, in dankali ma za ka soya musu mai arha na bakin titi, na nawa za su ci? Amma sai ka zo da matarka ka kore ta ta tafi gidan ubansu, Uban fa masara ma sai yayi awo. Sai ka ce sai bayan wata 3 zan neme ki. Ka aikata haramun, wallahi sai Allah ya kama ka. Kafa bil mar'i isman an yahbisa amman yamliku qutahu. Ku fahimci wannan. Da haka yaji mai kyau, in ka kori mace tunda dai auren ku yana nan, to haɗa ta da abincinta. Haɗa ta da abincinta. Wani mutum aka ce aka kawo iyalansa suka kawo mun ƙararsa cewa dan Allah malam kai wa babanmu nasiha. Na ce ai ban san shi ba, me yake muku? Wallahi wai idan ransa ya ɓaci da ashar yake dawowa gida. Zai fara ɗura ashar tun daga bakin ƙofa, sai ka ji matan gida suna cewa to yau fa abin nasa ya tashi. Idan ya zo zai kori kowa daga uwar gida har zuwa jariri. Aka ce jariri ma yadda ya ɗura mai ashar ya ce ya fita ya bar mai gida. Kawai shi idan an masa laifi kowa ya fita ya bar gidan. Shi kawai bai so ya ji motsin wani ɗan adam a gidan nan gaba ɗaya, da uwa da ƙannanta da waye da kowa da kowa. Wallahi haka ake fita su shiga makota su je su kwana, sai makota sun yi layi sun zo suna ba shi haƙuri. Wannan magidanci ne a garin Kano. Saboda babu wata hukumar da za ta ladabtar da shi, ba wani babba da zai masa faɗa. Kuma a ciki akwai yara 'yan mata. Babban ma dalilin da aka kama na kes ɗin kenan. Yarinya budurwa tana yawon a anguwa, ina za ta kwana, ina gidanku, ubanta ya kore ta, ya rufe ƙofa, ya ce wallahi kar ta dawo masa. Budurwa a irin wannan yanayi. Ku ji tsoron Allah, ku rinka sauraron ilimi dan kar ku halaka. Wa min zalika an yadriba dabbata darban waji'an. Daga cikin laifuka shine mutum ya daki dabba duka wanda yake zai mata rauni. Dukan dabba, hatta dukan dabba, ha kawai mutum ya ɗauki abin duka ya samu akuya ko rago ya ɗauke shi ya jefe shi da dutse, ya dake shi ɗin nan, me ya maka? Ka kore shi ya fi maka sauƙi, amma in ka jefe shi ka dake shi, duk wanda ya dake dabba, za mu karanta hadisi a nan, sai rabban nan ta rama rana tashi alƙiyama, sai Allah ya kama shi akan dukan dabba. Ko dabbar kai ka mallake ta, ka mata duka da za ka mata rauni ko ka cutar da ita. Wala yaqumu bi kifayatiha, baya iya tsayawa ya kula da ita. Aw yahmilaha fawqa taqatiha, ko kuma ya dora wa dabbar abin da ba za ta iya ɗauka ba. Kana da jaki ka dora masa kayan rabin akori kura, ai baka kyauta ba. Kana da saniya ka zo ka lafka mata keken shanu, ka lafka mata wato buhunan siminti ya wuce hankali. Buhunan simintin da a kori kura ma idan an ɗora mata ba lallai ta iya ja ba, amma da yake dabba ne mara rai sai ka ɗora shi, saniya baya magana, ai ta lafkawa. Ko a kori kura ne idan aka ɗora mata wannan simintin, wallahi sai an canja mata taya ko kuma sai an yi da gaske ƙarfe. Amma ya ga mutane musamman a ƙauye inda babu hukuma ba doka. To ban sani ba ma a birnin akwai wata hukuma masu kula da hakkin dabbobi ne? Babu, babu. A ƙauye inda ake ɗaukan buhuna na dawa, buhunan gero, buhunan masara, kawai mutum idan yana da keken shanu kawai ba ruwansa, ba wani kilo da za a ɗora musu, ba wani baturen da ya nuna kilo nawa za su iya ja, ba a tambaye su ba, ba a gwada lafiyarsu ba, kawai za a ɗaura mai in dai zai motsa wannan bijimin, to kawai za a ɗora masa. Shi kuma za a yi ciniki duk buhu ɗaya zai kai shi a 500, zai yi ta ɗorawa iya ƙarfi. Kuma bijimin nan in ya zo hawa ya gagara, ai ta dukansa, dole sai ya tsallaka. Wallahi sai Allah ya muku hisabi akan wannan ɗabi'ar. Kaga wannan abun yana nuna mana akwai gyara a gwamnatocinmu. Ya kamata a ƙauyuka a samu wasu hukumomi. Shi yasa muka ce ba yanda za a yi a rayuwa mai daɗi babu shari'a. Yanzu a local government idan akwai wani ofishi da gwamnati ta buɗe ta samu masana addini ne, menene hukuncin shari'ar Allah akan kula da dabbobi? A ɗauki wasu malamai a sa suna kula, duk wanda ya ɗora wa jakinsa sama da kayan da zai ɗora mai, laftun da ya wa jaki za a kama shi, za su kiyaye. Amma yanzu a ƙasar nan wane ne in ya zo zuba wa jaki bulo, ko waye in ya zo zuba wa jaki yashi ko ƙasa, ko zuba wa jaki kankare dutse, wa yake nuna yake duba kilo nawa zai samu? Kawai sai dai mai tausayi ya ce a rage, a rage. Amma wallahi wani zai talabkawa ne sai jakin sai ya tsiri gaba ɗaya. Wani ma zai ashar ne wa jakin ya ce ina bashi dusa. Duka wannan jahilci ne ke jawowa. Allah ya sa muna ganewa. Da masu kiwon kaji suna ainihin barin kaji cikin yunwa, ko ba sa ba su ruwa wadatacce, ko ba sa ba su abincin da ya dace da su, musamman masu yin kiwon kaji na zamani. Ku rinka bincikawa, kajin zamani ba iri ɗaya suke da kajin gida ba. Kajin gida suna iya cin bola su rayu.
Wanda wani abu da zaka iya lura ma da shi, wani laifin Allah zai sauke. Yanzu idan mutum yana kiwon kajin gida, sai kaga he shekara bai sai musu abinci ba. In yi magana, ai na gida ne, na gida ba sa ci, na gida ba sa sha. Mutum yana kiwon kaji amma bai tanadar musu ruwan da za su sha ba. Kawai za a kore su da safe su fita, wataƙila su samu kwatan da za su sha ruwa, wataƙila ba su samu ba. Amma kuma kana jin naka ne, in an zo sayarwa za ka ce naka ne. A tura su su yi ni a bola suna cin kashi, suna cin ƙazanta. Da wannan ne fa kake zuwa ka je a balle maka a bakin titi ka ce kai, kazan na akwai zaƙi, amma ka tambaya me aka bata ta ci. Mu yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. In dai kiwo ne da sunan kiwo, dabba za ka kiwata, to dole akwai abin da za ka bashi. To masu kiwon kajin bature, to su kuma ɗabi'a sun da dama an ce kajin bature ne, abincin fa da suke ci fa ba irin na kajin gida ba ne. To wani azaba yake musu a dole ya sa su su rinka cin abin da ba su saba suna ci ba, ce bari dai za su saba ne. Wani ma ciyawa ya je yanko a gona ya jefa musu, ya ce ka bar su, yunwa ma za ta sa su ci ai. Kuma yunwan ta sa suna cin ganyen. Idan kazar gida tana zuwa ta ci ganye ko ta ci karkashi ko ta ci kaza, ai wannan kazar ba za ta yi ba, ita ma tana da rai, Allah zai kama ka akai. Da haka ku kula da kyau, lallai duk wanda ya dora wa dabba abin da ba za ta iya ba, sai Allah ya tambaye shi. Haka kuma duk wanda ya tsare ta ya hana ta abin da za ta ci. Faqad ruwiya fi tafsiri qawli Allah ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, cikin suratul an'am aya ta 38. Babu wata dabba a bayan ƙasa ko tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa ba ce al'ummomi ne irin ku, ma'ana su ma halitta ne irin ku. Kila yu'ta bihim wan nasu wuqufun yawmal qiyamah. Yanda za a yi sakayyar dabbobi shine za a zo da dabbobin da ka cuta, mutane suna tsira na tashi alƙiyama, da kaji da agwagi da awaki da tumaki da dabbobi da shanu da raƙuma da karnuka da aladu da duk abin da kuka kiwata kuka riƙe, za a zo da su, mutane suna tsira na tashi alƙiyama. Fa yaqdi bainahum, hatta sai an yi hukunci tsakaninsu. Hatta innahu la yu'khadhu lishati aljalha, su dabbobin za a kawo tsakaninsu. An gane? Dabbobin za a kawo a tsakaninsu. A ce akuyar da ta doki yar uwarta kurama, ko mutane kuna gani. Saniya da ta bugi yar uwarta kurama, kaza da ta caki yar uwarta kurama, ɗan tsako da ya taka ɗan uwansa kurama a tsakaninku. Su ya su za a sa su rama. Akuya mai ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho, rago mai ƙarfi da ya doki mara ƙarfi, ƙosashen rago da ya bugi mara ƙarfi, bunsuru da ya yi ta'addanci ya yi barbara wa 'yar akuya a dole tana kuka ba ta so, shi ma sai ya rama. Rago da ya bugi ɗan uwansa rago, mai ƙaho da mara ƙaho, wallahi sai an yi sakayya. Lishati aljalha, aljalha mara ƙaho, mina shatil karna, sai an yi sakayya da kuma wato akuya wacce take mai ƙaho. Kai, kiyashi da kiyashi sai an yi sakayya tsakaninsu, kiyashi, cinnaka da cinnaka. Hatta yuqada lizurrati min azurrati thumma yuqalu lahum kunu turaban. Daga baya sai Allah ya ce ku zama ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce fa yuqalu, fa hunalika yuqalu lil kafir, yaqulu al kafir. A lokacin ne kafiri idan ya gani irin wannan abin da ake yi zai ce ya laitani kuntu turaba, ina ma da na zama ƙasa. In dai dabba ma da tsakaninta Allah bai batta ba sai an yi sakayya, to ni kan da ma na zama ƙasa ban zama mutum ba, da ma Allah bai tashe ni ba. Wa hada min ad-dalili ala al-qada'i bayna al-baha'im. Malam ya ce wannan yana cikin dalilin da yake nuna hatta dabbobi sai an yi hukunci tsakanin su, wa bainaha wa baina bani adam, kuma sai an yi hukunci tsakanin dabbobi da bani adama. Hatta innal insana law daraba dabbatan bighairi haqqin aw jawwa'aha, da mutum zai daki dabba ba tare da haƙƙi ba, ko jawwa'aha ya bata cikin aljuwa, cikin yunwa kenan, aw atashaha, ko ya bata cikin ishirwa, ka daure bujimi baka bashi ruwa, ka daure rago baka bashi ruwa ba saboda baya magana, ka tafi kasuwa, ka tafi bal ɗinka, ka tafi ni, kuma kai makullin kangon a hannunka yake, kuma baka ba su ruwa ba, sai can ka tuno wallahi na manta ba su ruwa ba. Wannan zaman ishirwan da suke ce Allah ya maka hisabi.
Mutane ku gane cewa ba wai ana hisabi ne tsakanin mutum da mutum ba, ana hisabi hatta tsakanin dabba. Au kallafa fawqa taqatiha, ko ya dora mata abin da ba za ta iya ba. Yanzu kamar mutum ne je yana hawa rago, rago ana hawansa? Ba a hawansa. Saniya, ka hau saniya ko ka cika jaki ne ake hawa, doki ana hawansa. Wannan duk dabbobi ne da aka yi su dan a hausu, amma saniya ma ba a yi ta dan a hauta ba, an yi ta ne dan noma. Fa inna taktasu minhu yawm al-qiyama, wallahi sai an yi kisasi ran tashi al-qiyama, bi qadri ma zalamaha aw jawwa'aha, a bisa gwargwadon zalunta ta da kun yunwa da ya bata. Wa dalilu ala dhalika ma sabata fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalili akan haka riwayar Bukhari da Muslim daga Abi Hurairah, manzo Allah ce uzibat timra'atun fi hirratin rabatatha, an yi wa wata mace azaba akan mage kawai da ta daure ta. Mace ce Allah ya yi mata azaba a wuta saboda ta daure mage hatta matat ju'an, yunwa yunwa yunwa, magen nan ta sha uban kuka, yunwa, to ta daure ta ba inda za ta kwance, dan haka yunwa ta kashe ta, aka zo aka zama ta zama mushe. Lahiya at'amatha wa saqatha, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba. Iz habasatha, saboda ta daure ta. Wala tarakatha ta'kul min khashashil ardi, kuma bata batta tana cin ciyawa daga kuma arziki na ƙasa da Allah ya ba su na abincin su ba. Min hasharatiha, da 'ya'yan ƙwari, ba a batta ta ci ƙwari ba, kaji suna cin ƙwari, agwagi suna cin ƙwari, ba a batta ba, ba a ciyar da ita ba, ba a batta ta yi ba. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi bayan Abdullahi dan Umar. Da haka wannan mata Allah ya ce a kai ta wutar jahannama a yi mata azaba. Da haka masu kiwo, masu ɗaure dabbobi, ko kuma mutum kaga yana da tinkiya fa malam. Wallahi malam, a garin akwai masu kiwon tumaki, ba sa sai musu dusa, ba sa sai musu harawa, kawai a bola suke rayuwa. Kaga tinkiya tana cin leda saboda bala'i. Kaga tinkiya tana shan ruwan kwata, ba ɗabi'ar tinkiya ne ta sha ruwan kwata ba, to amma ba ta samu ruwa mai kyau ba. Tinkiya da ake bata ruwan dusa da kanwa, tinkiya da ake sa mata magani a bata ruwa, to amma wallahi malam zaka ga tinkiya tana shan ruwan kwata. Bala'i ne. To babu ruwan famfon. Ko kaga awaki sun je gindin rijiya inda ake ɗiba ruwa, irin ruwan da ya ɗan tattara tattara, suna ta tanɗar ruwan. Akwai tumaki a cikin unguwa zaka kasa gane nawaye. Haka ne? Ka ta gani 12 zaka ga suna kwance a tsakiyar titi. Ka taba ganin mai su ya kira su da safe ya ba su dusa kafin su fita? Ka taba ganin da yamma ya kira su? Wanda ake riƙewa aje kawai rago ne in ya fara girma, dan shi ma ka a sace shi, sai a dan riƙe shi sai a ajiye shi, shi ma rabi da rabi halfway ake masa. Amma akwai dabbobin da a cikin unguwanni an san su, amma ba za a san masu su ba, sai an sace ka ji san kira yana yawo cewa an sace tinkiya. Suna yawo a bola, duk inda kaga tinkiya a bola to ubanta baya bata abinci, dan ba a san tinkiya da bola ba. Ya kamata a ce an yanko mata ciyawa, an bata dusa, an bata harawa, tunda an yadda arziki ce za a ajiye ta a sayar da ita. Amma sai to wani ma fa dabbobin nasa za su haihu bai ma san sun haihu ba. Allah sauƙi, Allah gyara halinmu da ɗabi'unmu. Mutane suna da kurakurai ƙwarai da gaske. Wa fi sahihaini annahu ra'a imra'atan mu'allaqatan fin nari. Wata ran annabi ya ga wata mace, Allah ya nuna masa ita a rataye a wuta. Wal hiratu takhdishuha, mage tana ta yaganta. Mace ce ana mata azaba a jahannama, an rataye ta, wuta yana cinta ta ƙasa, ga mage kuma tana ta yayyagarta, shine takhdishuha. Subhanallah. Fi waciya, a fuskarta, wa sadriha, da kirjinta. Wa hiya tu'adhibuha, tana ta mata azaba. Ita magen tana taiwa uwar gidan nata mutum azaba, bayan azabar Allah ga kuma magen ta ɗebo wuta ta sa mata ita ma. La ilaha illallah. Kama azabat fi dunya bil habasi wal ju'a, kamar yadda ta azabtar da wannan ainihin wato mage, ta ɗaure ta, ta kuma batta a cikin yunwa. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Wa hada amun fi sahiril hayawani. Malai ya ce wannan hukunci fa gamamme ne akan sauran dabbobi. Wa kadhalika idza amala fawqa taqatiha taftassu minhu yawm al-qiyamah.
Duk wanda ya dora wa dabba sama da abin da ba za ta iya ba, wallahi ranar tashin alkiyama sai ta yi sakayya a kansa ranar kiyama. Duk wanda ya dora wa dabba abin da ba za ta iya ba, sai Allah ya kama shi yawmul qiyamati. Lima sabata fi sahihaini anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun yasuqu baqaratan. Wata rana an ga mutum yana kora saniya, iz rakibaha, sai ya hau kanta, fa darabaha, bayan ya hauta kuma idake ta, irin masu hawa shanu, ya hau saniya alhali ba rago ba ne, ba jaki ba ne ita, ya hau saniya ba doki ba ne ita, ya hauta kuma yana dukanta. Kawai sai ta ce faqalat inna lam nukhlaq li hada, kai bawan Allah, mu fa ba a halicce mu dan wannan aikin ba. Kawai Allah ya sa saniyar ta yi magana. Ya hauta kuma yana duka, ta ce kai bawan Allah, mu ba dan wannan aka halicce mu ba, inna ma khuliqna lil harth, mu kawai Allah ya halicce mu ne dan mu je mu yi noma huda. Saniya ta faɗi haka, bujimi ya faɗi haka, an haushi ana dukansa, ya ce shi a daina dukansa, shi fa ba a yi shi dan a haushi ba, amma an yi shi dan noma. Da haka abin da aka yadda a yi da bijimi ko saniya shine noma. Jigila da ake yi na ɗebo yashi da ɗebo ƙasa, da jigilar da ake yi na zuwa na dakon ainihin wato masara da dakon a gero da ɗora musu dutse fa, sai a je daji malam a sari dutse a ɗora wa bijimi malam, yana tafiya bakinsa yana kumfa saboda bala'i, yana cin harshensa, ya gaji. Idan ya tsaya a dake shi, shi kuma bai isa ya kuka ba saboda shi dabba ne. La ilaha illallah. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wai yanzu dan Allah malam, amma Turawa ai suna da hukumar kula da hakkin dabbobi ko? A Turai akwai, ni na sani. A Turai akwai, amma mu dai nan Afirka kam, tunda ai mu ma sun samu ma a layin dabbobin ne gaba ɗaya. Wallahi haka suka rubuta mu, wallahi Turawa ba, da mu da dabbobi duk ɗaya ne ai, haka suke ga mu. Da haka mu mun san haƙƙi ba. Yanzu idan ka je, akwai ƙasar da na je aka ce wallahi kare idan ya faɗi ya mutu a unguwa, wallahi sai an kama mutanen layin gaba ɗaya an ce nawaye. Sannan kare ba a mallakansa sai da ka je ofis an yi mai rijista, kuma za a kafa ma doka za ka rinka kai shi gurin likita a wata sau kaza, sai an je ana duba lafiyarsa. Kare fa ba tinkiya ba. Duk da su tsiyarsu sun fi bawa kare muhimmanci akan bijimi da akuya, su Turawa. Tsuntsu ba a harbe shi. Yanzu ko Ingila da kuke gani ana nuna hoton Ingila, za ku ta ganin dogayen bishiyoyi, tsofaffin bishiyoyi a hotonsu duk inda kuje, ko ƙofar shugaban ƙasa ko ƙofar sarauniyar Ingila, za ku wasu bishiyoyi ba a sarewa, ba a sare bishiya Ingila. Doka ne kai da yawa cikin ƙasashe. Wallahi ko a ƙofar gidanka ne, wallahi ba kai saka sare bishiya ba. Idan za ka sare bishiya sai ka je ka karɓi tasirihi, sai gwamnati ta zo ta duba shin me ta maka. Kuma ko gwamnati idan za ta yi hanya, in za ta sare bishiya sai an yi rubuce-rubuce. Kai akwai bishiyoyin da sai an biya diya wallahi. To ballanta dabbobi. Kare idan ya zo zai wuce, duk wannan ƙasashen Turawa na America, Ingila, Faransa, ina ne, Germany, kare in ya zo zai tsallaka hanya wallahi sai an yi traffic. Duk mota in ta kai 1000 sai ta tsaya, sai a ce karnuka ne suke faɗa, sai an jira sun gama. Kuma ko high speed kake yi, babban tafiya, babban titi ne, kare ya zo wuce ka buge shi, dama akwai kyamara tas za ta ɗauki hotonka. Su ko ina akwai kyamara. Da ka da kanka za ka tsaya ka je ka ɗauko wannan kare da ka kashe ka saka a boot, sannan ka tafi gurin hukuma ka ce ka kashe kare kana so a yi ma hukunci. Ƙwarai kuwa, kare fa ɗan banza kare ta. To kaga wannan misali ba musulunci suke ba, amma addinin musulunci ya ce a kula da dabba. Kaza, yanzu kaga yankan dabbobi, yanka kaza, yanka akuya, yanka menene, a ƙasashen waje ba a yi. Mutum ba isa ya je sai kaza, kai ka sai kaza a yanka ba. Yanzu kai za ka iya sayan kaza guda 5, gobe za a yi sunan ɗanka ko za a yi walima, ka yanka guda nawa a ƙofar gida. Duk wanda aka kama shi ya yanka kaza a ƙofar gida, wallahi sai ya yi kurkuku. Akwai ko dai ka je ka sayi yankakkiya a dole, Ko kuma akwai ma'aikatar da aka ware for that purpose. Ba a zubar musu da jini a kwatarsu, ba a yi. Hatta layya da kake gani, suna da tsarinsu, sun ci gaba. Mu kan muna nan dai sai abin da Allah yi. Allah ya gyara mana, Allah ba mu dacewa. To mu ma addinin mu ya ce mu kula da su. Malai ya ce fa hadihi baqaratun antaqaha Allahu fi dunya, wannan saniya ce Allah ya sa ta yi magana a duniya. Tudafi'u an nafsiha, tana ba wa kanta kariya, bi anna la tu'za, tana cewa kar a cutar da ita. Wala tusta'malu fi ghairi ma khuliqat lahu, kada a yi amfani da ita a cikin sabanin abin da aka halitte ta dan shi. Wa man kallafaha ghaira taqatiha, wanda ya dora mata abin da ba za ta iya ba, aw darabaha bi ghairi haqqin, ko ya dake ta ba tare da haƙƙi ba, hatta aminin bi ghairi haqqin, fa yawm al-qiyamati taqtassu minhu bi qadri darbihi wa ta'dhibihi. Ranar kiyama sai an yi kisasi, za ta yi kisasi, za ta rama. Dabba ta zo ta sa ka a gaba tana ramawa kafin a maida ita turbaya, gwargwadon dukanta da barinta da yunwa da azabar da kai mata. Da haka ta mutum rago ya masa laifi, ita dukansa, ko akuya ta maka kai ta duka tana kuka ko wani abu, wannan duk jahiliya ne. Idan ta zo gidanka ta yi maka barna, to ka kore ta, sannan ka je ka yi mai ita magana, a je a hukunta shi ko ka ja masa kunne. Qala Abu Sulaiman ad-Darani, Abu Sulaiman ad-Darani ya ce rakibtu marratan himaran fadarabtu, wata ran na hau jaki na dake shi. Kaji Abu Sulaiman ad-Darani, kaga jaki ana hawansa, kaga ana dukan jaki ko? Muna dukan jaki a nan, ko ba ka ba ne? Tai ya ce to ya daki jaki maratayn, sau biyu, au salasa, ko sau uku. Farafa'a ra'sahu, jaki kawai ya daga kansa haka ya kalli malami, wa nazara ilayya, ya kalle ni, wa qala ya Aba Sulaiman, ya ce Abu Sulaiman, huwa al-qisas yawm al-qiyama, ina tabbatar maka sai an yi mana sakayya ni da kai ranar tashi al-qiyama, dukan da ka mini. Jaki fa ya daka. Abu Sulaiman ad-Darani, ka riƙe sunansa, malami ne babba. Sau biyu ya dake shi ko sau uku. To yau ina masu kiwon jakuna da masu sana'a da jaki, wanda gaba ɗaya ba zai yi ka ga mai jaki ba bulala ba. A banza ma iya tafiya ka tag, wani yana duka yana shage shage, ɗauke shi, ya zage shi, kai kafiri kafiri kai, yana koransa. Ka zage shi, ka dake shi, ka ce kafiri, kai baka sani ba kafirin jaki ne ko musulmin jaki, Allahu alam. Baka da ilimi akai duka amsi. Duk wanda yake son zaman lafiya a rayuwarsa, ya yawaita shan ruwa, ya daina shan zaƙi. Ƙwarai kuwa, ruwa ba wannan ba shi ai shi ne ya fi duk wani lemo da za ka sha, duk wani kala shirme ne. Kun fahimce ni? Yawwa. Wani shayi ne suka kawo, ba san ni tuntunin shayi ne sai dai a aljanna. Ba wai ba na sha ba ne, amma ba kowane shayi ba, sai na shirya masa. Ƙwarai kuwa da gaske, je a zabga ma suga kai ta shan abu, ka je da daddare ka kasa bacci, bai zai yiwu ba. Ruwa ya fi komai, Allah ya mana afuwa. To ina masu dukan jakuna, yau da ku ake. Jaki ya ce wallahi sai an mana kisasi ni da kai ranar tashi alkiyama. Fa in shi ita fa aqlil, in kaga dama ka dake ni kaɗan, wa in shi ita fa aksir, ko ka dake ni da yawa. Waye shi jaki an riga an fassara shi, wai baya harka sai da duka. Qala fa qultu la adribu shay'an ba'da abadan. Abu Sulaiman ad-Darani ya ce wallahi daga kan wannan jaki ni ko meye ma a duniya na ma daina dukansa, komi ma. Umar Ibn Umar bi sibyanin min Quraish, Ibn Umar ya zo wucewa ta wasu yara Qurayshawa, qad nasabu tsairan wa hum yarmuna, suka kafe wani tsuntsu, tsuntsu ne suka sa shi target, suka daure wani tsuntsu, suka ce ai ta harbin tsuntsun. Yara ne suka ce a duk harbin da aka yi, idan aka yi kuskure ba a dake shi ba, za a yi wa mai tsuntsun kyauta, za a ba shi kalam. Kad nasabu li sahibi kullu khati'atin min nablihim, a min nablihim, yawa za su ba shi wani kyauta cikin kibodinsu. Falamma ra'au Ibnu Umar, yayin da suka ga Ibnu Umar, tafarraqu, sai suka gudu. Faqala man fa'ala hada, waye ya zo ya daure wannan tsuntsu yake jifansa? Kaga mu yanzu ai kawai an riga an sani cewa In an ga tsuntsu a harbe shi, ba hanawa aka yi a farauta ba, akwai baban farauta, wannan ya halatta. Amma waɗannan yara wasa suke da tsuntsun, suna harbinsa, suna jifansa da dutse. Me ya muku? Ko ba ku kama shi kuka yanka kuka ci ba, ko ku zo ku yi ta duka, bai da kyau. Sai dai bera, wannan shi ya halatta a dake shi a kashe shi. Suka ga Ibnu Umar suka ruga da gudu. Yace duk wanda ya wannan Allah ya tsine masa albarka. La ila, babban magana. Man fa'ala hada la'ana Allah, ko hada la'ana Allah, ko man fa'ala hada inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana man ittakhadha shay'an fihi, wato ar-ruh ghardan, ko man fa'ala hada la'anullahi, ko kuma akwai tsinuwar Allah akan wanda ya aikata wannan abu, ko kuma min fi'ili hada, a cikin irin wannan aiki akwai tsinuwar Allah akai. Kenan tsinewa ce Allah ya yi wa duk wanda zai ajiye wata dabba yana jifanta. Dan manzo Allah ce man ittakhadha shay'an fihi ruh gharadan, duk wanda ya ajiye ya mai da wani abu mai rai target, shine gharad. Al-gharadu al-hadaf, target. Kamar yanzu mai wannan, a ce wannan shine target, mutane suna waje, a ce kowa ya jifa ya samu wannan. Idan abu marar rai ne ba laifi, amma in dai abu mai rai ne, kamar yanzu a ajiye jaki saboda bai da gata, a ce duk wanda ya jifa ya samu jakin nan zai samu kyauta. Wannan tsinuwar Allah a kansa duk wanda ya wannan abu. Kun ga babbar magana ce. An fahimci hadisin Bukhari ne da Muslim. Wal gharadu kal hadaf, shine kamar target, shine manufa inda zaka jefa wani abu. Wa man yarmi wa man yurma ilaihi, da kuma wanda za a yi jifa zuwa gare shine hadaf. Wa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tasbira al bahaim, ya'ani an tuhbasa lil qatl. Manzo Allah ya hana an tusbira al bahaim, tasbira al bahaim ko tusbira al bahaim, a daure dabba dan a kashe ta. Ana so a kashe dabba, kamar yanzu kare ana so za a kashe shi, ko alade ana so za a kashe shi, a daure shi a yi ta jifansa sai ya mutu. Annabi ya hana kar a yi haka, wanda a yi mai kisa ɗaya idan ya cancanci kisa ɗin. Wa in kana mimma adina shar'u bi qatlihi kal hayyati wal aqrabi wal fa'rati wal kalbi al aquri qatalahu bi awwal daf'atin. Idan dabbar tana cikin dabbobin da shari'a ta ba da dama a kashe ne, akwai dabbobin da shari'a ta ba da dama a kashe, kamar maciji ko macijiya, kunama, ko kuma bera, ko kuma kare mai cizo, alkalbul aqur. Ba duk kare ake kashewa ba, kare mai cizo ake kashewa, ko ka ce mahaukacin kare, ko kuma karen da aka bashi anguwa amma an ga ya ciji wani yaro ko ya ciji wata mata, to wannan ya halatta a kashe shi. To shi ma bai halatta a ɗaure shi a ta jifansa ko a ta harbinsa ba, wannan bai halatta ba, sai dai kawai a masa kisa ɗaya, ko a sa bindiga ɗaya a harbe kansa, ko a kwantar da shi a yanka shi kawai. Bi awwali dufa, wala yu'azzabu, wala yu'azzibu, kar azabtar da shi, liqaulihi alayhi salatu wassalam, idza qataltum fa ahsinu alqitla, saboda faɗin manzon Allah, in za ku yi kisa ku kyautata kisa, har kisa in za ku yi ku kyautata. Yanzu misali mutum ne ya cancanta yayi aikin kisa, yayi hukuncin kisa, kaga dai kashe shi za a yi, to bai halatta ba a ɗaure shi a bayan mota za ta tafi Abuja, a ce a ɗaure shi. Ina fata ana fahimta. A ɗaure shi mota ta ta jansa kafin a je Zaria ya koke, ya kansa ya bubbugo ya mutu. Kaga ai duk kisa ne, to amma nan haram ne. An ce ka yanka akuya ko tinkiya, ka ce bari kai abin da za ka yi mata, za ka ɗaure ta ne kurin a bayan, misalin a bayan a fijo, ka ruga da gudu, kai ta gudu 200, kaga za ta iya bi ko ba za ta bi ba, ba za ta bi ba. A haka har ka kashe ta, haramun ne. Yanzu abin da wasu ƙasashe suke yi, idan sun zo sun kama ɗan leƙen asiri, kamar wani ya zo da ƙasan Turawa, irin yakunan da ake tsakanin Iran da Amerika, Iran da kayan da sauransu, za ka ga idan an kama kafiri ɗan leƙen asiri, idan an kama shi, kaga ya cancanta a kashe shi, wannan daman ɗan leƙen asiri ne, to da sai a kashe shi in dai kisan musulunci ne, a yi mai kisa kwab ɗaya, a harbe shi ko a rataye shi ko a gicciye wuyansa. Amma sai a ɗaure shi a jikin bom, a ɗaura shi a jikin bom, bom fa da ake harbawa daga ƙasa zuwa ƙasa mai wuta, a ɗaure shi da igiya a jiki, yadda dai suke nunawa inda gaske suke. Kawai kafin ya je ya ƙone gaba ɗaya, yana jin zafi yana ihu. Ko da kafiri ne bai halatta a yi masa haka ba, tunda ɗan adam ne. Ba ana goyon bayan abin ne ba, ya halatta a harbe shi, a yanka shi, a rataye shi, a yi masa kisa ɗaya. Duk wanda aka ce ka kashe shi, ɗan ta'adda, to kashe shi kisa ɗaya, kar ka masa kisan wulaƙanci. Ko wanda aka kama ne ya yi ta kakkashe mutane, kar a zo a ce jama'a wannan kisan sa Kowa ya zo da wuƙa ya yanki nama iya abin da yake so a jikinsa. A ce ai za a kashe shi ne, amma bari kowa ya zo ya yanki nama iya abin da yake so a jikinsa. Wannan haramun ne. Manzo Allah ce in za ku yi kisa ku kyautata kisa. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. Idan za ku yi yanka ma ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadakum shafratahu, ɗayan ku ya wasa ainihin abin wannan ɗinsa, wuƙarsa. Wal yurih dhabihata, ya hutar da abar yankansa. Wuƙa ma haramun ne mutum ya ɗauki wuƙa gwardo, wuƙa gwardo, kamar ya wuƙa gwardo, wuƙar da bata da kaifi, ka zo ka sa wa kaza kana yankawa ta ƙi yankuwa, ka wullar da ita ka ce kai kawo min wata wuƙa. Ko a kawo sa za a yanka, kawai mai gida ba ilimi ya je ya ɗauko gwardon da mata suke yanka tattasai da tumatir, ya za a yanka saniya? Bai zai yanka ba. Wuƙar da mata suke amfani da ita a gida ba a yanka dabba da ita, saboda ba ta da kaifi da za ta yanka dabba. Naman miya ma in za su yanka fa sai an riƙe ana ta gigir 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 gigir. A ce za a yanka tinkiya ko rago, a ce mai gida zai amfani da wannan, bai da ilimi, kuma wannan jahilci ne. Annabi ya ce ka hutar da dabbar da aka halatta ka yanka ta ta hanyar yi mata me, ka yi mata yanka kwab ɗaya, ka gutsure ta shikenan kawai. Ina fata ana fahimta. Ko kai mata yanka ɗaya shikenan, pap, kana yanka ita ma ran ya fita. Ko kaga mutum ya yanka zakara, wai wani ya bugo min waya, wai kwanan ne yake mun tambaya, wai shi fa ya yanka zakararsa, bayan awa ɗaya zakaran nan ya tashi ya ruga da gudu, he da ya je ya dawo, sannan wai ya ƙarasa mutuwa. Dan Allah ka duba, bayan awa guda fa, wai ya yanka zakara, wai ya gudu ya shiga unguwa, ya yi ta guje-guje, kuma wai a yanke yake, ga jininsa ba ya tafi ya bari, bai yanku ba ne, ba daidai ba ne. Haka wani ya zo yanka tinkiya ne ko rago ya fulle, bai iya ɗaurewa ba, bai riƙe ba, ya ɗauka shi kadai zai yanka, bai gama yanka ba ragon ya tashi fuf, rabin wuya a yanke, jini na zuba, rago yana gudu. Wannan ya kamata? Bai kamata ba. Jahilci ne da rashin addini da rashin bin shari'a. Ya kamata ku kiyaye don Allah. Yace wa kadhalika la yahriquhu bin nari, ba a ƙona abin hawa ko dabba da wuta. Kamar yanzu kana so zaka yanka ragon ka ce, ah to ba dai mutuwa ba ne ba, bari in sa shi. Ko kuma kare, ai wannan karen kashe shi za a yi, bari in jefa cikin obin ɗin gidan biredi. La ilaha. Ko ka kama zaki, kaga zaki kashewa za ka yi, ko da yake yanzu zaki kuɗi ne sayarwa ake yi. To a ce dai ka kama wata dabba da za ka kashe, sai ka je wani gidan biredi da ake gasa biredi, sai ka ce bari in jefa wannan dabban a ciki da ranta. Ba a yi. Ko ka hura wuta ka wullata a ciki, haramun ne. Subhanallah, Allah kiyaye. La yuhriquhu bin nari lima sabata fil hadisi sahihi anna rasul sallallahu alaihi wasallam qala inni kuntu amartukum an tahriqu fulanan, da na umarce ku ku kona wane da wane wa fulanan bin nari, wa inna an-nara la yu'adhibu biha illa Allah. Yanzu ina shaida muku sabon hukunci, ba a yin azaba da wuta sai Allah. Allah shi kadai yake iya yi wa halitta azaba da wuta. Kamar yanzu irin abin da mutane suke maganin sauro ɗin nan, sai mutum ya saka me, ya sa na'ura ɗin nan mai kona abu na, ko ya ɗauki mafici mai wuta irin mai shokin ɗin nan, ko kuma a asibiti ko a shago ko a mahauta wurin da kudaje ya dame, sai a irin kendil ɗin nan mai wuta a jiki, da kuda ya hau sai ka ji kurmus, sai ga ya yaki. Haram. La yu'adhabu bin nar illa rabban nar, la yu'adhibu bin nar illa rabban nar. Ba wanda yake yin azaba da wuta sai ubangijin wuta. Ko mutum ya kama cinnaka ta cije shi, ba ni wuta, ba ni gaushin wuta, ina turaren wutan nan inda ake gasa, inda ake sa abu na, mutum ya jefa tururuwa a ciki. Wani annabi ne, annabin Allah guda ɗaya, wata rana cinnaka da tururuwa suka yi masa laifi, kawai ya je bunka musu wuta, ya samu gurin ya bunka gurin wuta, kamar yadda mutane yanzu suke a ƙauye a daji, sai mutum ya je ya samu kan tururuwa, kan gidan tururuwa, sai ya ɗora tsatsafi, ya ɗora ciyawa da kara, sai ya bunka wuta da tururuwa a cikin ramin. Don haka su sha bala'in zafi, in sun fito su ƙone, in sun zauna zafi ya kashe su. Haramun ne. Wannan annabi da ya wannan, sai Allah ya masa wahayi, ya ce ya kai bawan Allah, me ya kai ka ka ƙona bayin Allah? Annabi ya ce ai ga abin da suka mun. Sai annabi, sai Allah ya ce halla namlatun wahida, in ma kisa ne ba guda ɗaya ba ne ta cije ka, ya cinnaka ɗaya za ta cije ka ka kashe duka, kuma da wuta.
Daka ba a kashe dabba da wuta. Maganin sauro sai dai ka saka mai hayakin nan ya kashe su, amma ka sa wanda da sun zo zai ja su kawai konewa za su yi, wannan haramun ne. Ina fatan kuna ganewa. Shikenan ya ce la yu'adhabu biha illa Allah, fa in wajadtumuha faqtuluhuma, fa in wajadtumuhuma, idan kun same su to ku kashe su, amma kar ku kona su. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu: kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarihi. Ibn Mas'ud ya ce muna tare da manzon Allah a tafiyarsa. Fantalaqa li hajatihi, ya tafi don biyan buƙata. Fara'aina humratan ma'aha farkhani, sai muka ga wani dan ƙaramin tsuntsu shine humra, tana da 'ya'yanta guda biyu shine farkhani. Fa akhadna farkhaiha, sai muka ɗauke mata 'ya'ya. Dan ƙaramin tsuntsu ne da 'ya'yansa guda biyu. Ibn Mas'ud ne ya ce a tafiya muke tare da manzon, sai muka ɗebe 'ya'yan. Faja'at al-humra, sai ita wannan yar dabba karama ko tsuntsu ƙarami al-humra din ta zo, wato kamar irin ƙaramin tsuntsun nan dan benu ɗin nan, kawai sai ta zo tana ta kuka. Faja'alat turafrifu, sai ta zo tana ta karkada fuffukenta. Kun gane? Ta tafi ta je ta nemo abinci wa 'ya'yan jariranta, kamar kurciya, kamar wani tsuntsu ya yi 'ya'ya guda biyu ko uku ko 10, ya tafi ya nemo musu abinci, yana reno. Kawai sai wani ya zo mai farauta sai ya kwashe 'ya'yan. Sai gashi da ta dawo ita dabbar ta zo daidai gurin, kawai sai bata ga 'ya'yanta ba, sai ta yi ta haka, tana ta haka, tana ta haka, tana ta haka, tana ta kuka, alamar cewa wa ya ɗauka mata. Manzo Allah sai ya ga dabbar, sai ya ce: man faja'a hadihi bi waladiha, waye ya tsoratar da wannan ƴar tsuntsuwa da ƴaƴanta? Waye a cikin ku sahabbai yayi wannan abu? Waye ɗauke mata ƴaƴanta? Ruddu alaiha waladaiha, ku dawo mata da ƴaƴanta. Kenan haram ne idan yaro ya je farauta ko na bai ga ɗan tsuntsu ya kwashe wa tsuntsu ɗansa, haramun ne. Haramun ne mai farauta ya je ɗan tsuntsu me zaka yi da shi? Shi dai ba abun ka yanka shi ba, ɗan ƙarami ne, kuma ba abun ka sa shi a tukunya ka dafa shi haka ba dan baka yanka shi ba. Ka bar mata kayanta, kamar 'ya'yan kurciya, kamar 'ya'yan hasbiya, kamar 'ya'yan kaza. Wannan bai da kyau. Ko dabbobi ne namun daji. Ɗazu wani ya turo mu wani hoto, zaki ne babba a daji, to sai ga zakanya da 'ya'yanta ƙanana, to sai ɗan ƙaramin zaki, ɗan zaki ɗan ƙarami kamar mage, sai ya zo ya samu wannan babban zakin, kawai yake masa wasa. To yaro ne, sai ya masa haka. Da ya masa haka, zakin da ya gani sai ya buge ɗan ƙaramin ɗan zakin. Sai ya sake dawowa shi wancan ɗan zakin ɗan ƙaramin, sai ya daɗa tsokalar shi, ya ɗauka wasa ne. Babban zakin shi kuma sai dake shi, ya nuna fushinsa. Wallahi sai uwar ta zo, kawai uwar ta zo ta samu zakin, ta rinka dukansa, pap pap pap. To a ciki sai aka nuna cewa ai mijinta ne. Ita wannan zakanyan ta zo ne tana masa magana, me yasa zaka daki ɗana? Kai baka da hankali ne zaka daki yaro? Ka duba dabba fa. Ai fasaran abin kenan. Ina fata ana fahimta. Akwai wani da ya zo zai yanka saniya, yayi kuskure. Da ya zo zai yanka saniya, sai ya kwantar da saniyar, sai ya zo ya danne ta yana yanka ta, ga wata kuma yar uwarta a tsaye tana gani. Habba, da ta yi ihu ta yi kansa, ta buge shi, ta ga cewa ana yanka yarta. Wasu shanun kuma da aka zo aka yanka su, to a gaban yan uwansu ne jinin, sai sauran suka zo suka kewaye, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. Kai wallahi akwai wanda hadari ne ya zo ya buge wasu shanu irin garke ɗin nan. Kun san sauran sai suka ki tafiya? An buge sauran, an take su, sun mutu, wasu sun karye. Ka san sauran sai suka tsaya, sai suka ga suna wa ma, su ba za su iya ɗaukan su ba. Malam, Allah yana ba wa dabbobi hankali wani lokacin da za su tausaya ‘yan uwansu, dan a nuna ma kai ya za ka zama musulmi baka tausayin ɗan uwanka musulmi, sannan kuma baka tausayin dabba. To yanzu duk wannan karatun jama'a mun kare akan dabba. Ina ga wanda ya kashe ɗan uwansa mutum? Ina ga wanda yake shugabanci ya bar mutane a cikin yunwa? Jama'a, ko gane karatun ba?
Yanzu wannan fa dabba ce ka batta a cikin yunwa, aka ce sai an maka hukunci da azaba. To ina ga wanda yake mulkan mutane ya basu cikin yunwa? Me cikin yunwa? Ya kuntata musu rayuwa, ya riƙe damar da suke, ya canja musu rayuwa, ya jefa cikin matsi, kuma alhali damar tana hannunsa, kuma zai iya sauƙaƙa musu. Suka mai da komai tsada, rayuwa ta zama sai irin tasu. Kana ƙasarka ba za ka iya rayuwa a ƙasarka ba. Idan kuka je ƙasashen gefe-gefe kuka ga yadda ɗan Najeriya yake gudun hijira, wallahi hankalinku bai zai ɗauka ba. Muna zuwa wa'azzuka ƙasashen Afirka ɗin nan, wallahi ina gaya muku, duk inda muka je aka ce mana unguwar Hausawa ne, idan ka je ka ga ɗan Najeriya a gurin, hankalinka bai zai ɗauka ba. Jama'a ne sun fi masallacin da kake koyarwa. Duk an fito. Kuma ko da ku ƙasar kuna ganin ƙasar ku ta fi ta arziki, kuma duk wata ƙasa da kuka sani a nan Afirka ku gaya mai ita. Gari guda ne 'yan Najeriya. Wani yana aikin banza, wani yana aikin wahala, wani yana aikin shara, wani yana aikin kaza, wani yana aikin kaza. Wata ran a airport na Cairo na haɗu da wasu yara sun taso daga Libya da yawa. Na ce, "Kai, ya na gan ku da yawa haka 'yan Najeriya?" Suka ce, "Ta malam, yau ai gwanda ka je can kaɗan abin nan, ko wata 2 kai a can, abin da ka samu Najeriya ai ka samu rufin asiri." Ce, amma fa rayuwar Libya ba daɗi. Ce yanzu za su harbe ka. To kowa da bindiga a hannunsa, ba gwamnati. Baƙi kuwa yanda ka san kare haka yake, bai da daraja a wajensu. Yanzu a ƙasashen Larabawan nan, tsallakawa kawai, in ka tsallaka musu ƙasa aka kama ka da sunan gudun hijira, akwai waɗanda sai sun harbe ka kuma su ƙone ka. Wallahi. Amma mutanenmu sun kwammace su je. Na je ƙasar Nijar, tsakanin Nijar da Algeria, sai aka nuna mun wani wuri. Gudun 'yan hijira ne, 'yan gudun 'yan hijira ne. Daji ne iya ganinka, ba wuta ba ruwa, an yi bukoki an kewaye su. Ga sojoji suna kewaye da su. Su waye waɗannan? 'Yan Najeriya ne da suka fito daga Najeriya suka shiga Nijar, za su tsallaka Libya, za su tsallaka Algeria, za su tsallaka Morocco, za su tsallaka ina ne? Su ne sai duk a kame su. In ka je ka gan su jama'a guda, da maza da 'yan mata da samari matasa, wani yaron ma ko sakandare bai gama ba. Me ya fito da shi? Ba aikin yi, ba sana'a. Ya zo zai tsallaka an kamo shi. Wasu kun sa abin da zai baku mamaki, sun fi zaɓen su yi rayuwar wannan gudun hijiran don akwai abinci da safe da rana da daddare. Gwamnati tana kawo musu taimako kafin a dawo da su ƙasashensu. Wasu in za a dawo da su ƙasashe su gudu, ce wallahi da ku dawo da ni Najeriya gwanda ku banni a nan. Ku rinka ban abinci sau uku kawai in rinka kwana ina tashi. Suna nan. To wanda suka shiga sauran ƙasashen ma duk zaka je ka tarar da su. Aikin kaza, aikin kaza, sun kwammace gwanda su tafi can. Inda ƙasar akwai daɗi, inda ƙasar akwai adalci, inda ƙasar akwai kula da matasa da taimaka musu, ba ƙarya irin ta 'yan siyasa ba. Da yaranmu ba su tsallaka suka tafi ƙasashen da muna ganin ma mun fi su arziki ba, amma labarin bai da daɗi. Wahala, matsi. Yanzu wani ubansu ya mutu, ya bar masa yara 'yan mata guda bakwai, duk sun balaga sun kai aure, bai yi jami'a ba, ko yana diploma ya kasa shiga jami'a, ya yi iya inda zai nemi aiki bai samu ba. Ubansu ya mutu, ba jari a kasuwa, ba gona, ba komai. Kuma wannan yara 'yan mata ya za su yi ci? Ga uwarsa ciwon ido ko ciwon ciki ko ciwon suga ko hawan jini, ya zai ci da ita? Dole ya fita, ko ya sata, ko ya yi aikin ƙarfi, ko ya menene. Yanzu ba magana aure ba, wani aka ce wai kai aure, ce kai banza ne, ni za ka yi magana aure? Ni da nake da yara ƙanne na 'yan mata wajen guda biyar ban aure da su, ina ni ina magana aure? Ubana ya mutu ya tafi ya bar min nauyi. Ya ce ba inda za ni, dole in fita in je ne in nemo musu. Ya kawo ya biya musu kuɗin sakandare. Ya ce wallahi zuwa yake neman sulhu a makarantu. Waɗancan sai ya ce dan Allah a bari sai ƙarshen shekara zai biya. Wannan ya biya rabin tam, wancan ya biya rabin tam, wancan ma ya je ya biya. Da bashi yake ƙarasawa. Bai da rigar kirki. A gidan kuma dama abinci ba a isa a ci sau uku ba. Kuma ga tarin 'yan mata an tara masa.
Ya ma raba wasu ma ya kai su gidan dangi ma an ƙi a karɓe su. Za ka kai ƙanwarka ka ce gidan kawunka ya riƙe ta, sai da ta yi sati 2 sai a ce komo gida, dawo gida, ba za a ɗauke ta ba. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka dole ne 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su rinka mutane adalci. Ana cikin matsi da kunci, kuma a rinka gaya musu gaskiya su san halin da suke ciki. Wannan hayaniyar da kuke yi ba za ta kai ku ko'ina ba. Ku taimaki mutane sai ku ji daɗi, a yi muku addu'a, a yi muku albarka. Yanzu ƙasa tana da arziki, me amfanin a sace kuɗinta? Me mutum Allah ya sa ka fi ƙarfin abin da zaka ci, ka fi ƙarfin abin da zaka sha, ka fi ƙarfin sutura, ka fi ƙarfin jirgin sama, ka fi ƙarfin motar hawa, to me amfanin kai mulki kuma kai ta satar kuɗi? Ka kai kuɗin ina? Sai shaidan ya ce ka sayi gidaje a Ingila, ka saya a Amerika, ka saya a Canada, ka samu ka buɗe kamfanoni, ka buɗe hanyoyin jari, ku sai dukkan kadarorin gwamnati, duk sun saye sun mai da su a jiwansu. Duk abin da ɗan talaka zai iya rayuwa da shi na ƙasa gaba ɗaya duk ya zama nasu. Ba za ku farga ba, za ku wayi gari sai nan gaba kun buɗe ido za ku ga Najeriya ba ku da komai ku a matsayin 'yan ƙasa, don duk sun saye shi gaba ɗaya. Kun zama bayinsu. To ina za su kai kuɗi? Shi dai ba mota zai hau ba, ya fi ƙarfin mota. Shi ba gida ba, ya fi ƙarfin gida. In jirgin sama ne ya hau ya je ina? Duk duniya ba inda bai je ba. To ka gaya me zai da kuɗi? Kuɗin da ya mallaka kawai a kamfaninsa kafin ya zama shugaban ƙasa ko ya zama shugaban ko ya zama gwamna ko ya zama sanata ko abu, wannan kuɗin ya ishe shi ya rayu da shi da zuri'arsa gabaki ɗaya. Na rantse da Allah, wani idan ya zauna bai taɓa zuwa ya ci gaba da neman kuɗi ba, da shi da zuri'arsa gaba ɗaya sun daina zaman yunwa. Amma in Allah ya sa da idan sun hau sun fi kowa sata. Ba su da kishi kwata-kwata, ba su da tausayi kwata-kwata. Shi yasa kuka ga muna rayuwa cikin baƙin ciki. Ba asibiti a magani, ba magani a asibiti, ba makarantun arziki, ba titunan ƙwarai, ba ruwa, ruwan sha babu, kowa sai ya sayi ruwa ba. Ruwa da zaka sha babu ruwa mai kyau. Wuta wannan da kuɗinka babu, ta kuɗi ma ka je ka sa kati a kawo maka 24 hours babu. Ba magani a asibiti, ba tsaro, ba zaman lafiya, kowa ransa a cikin tsoro. Ba inda zaka je ka nemi abun walawa da jin daɗi, babu. Ba kai saka sai mota mai tsada ka yi tafiya a cikin ƙasar ka je ko ina ka dawo ba, ka isa ba. A cikin garin ka kawai duk inda kai wata 2 kana yawo da motar ka, sai ka ci Santa Boris, sai ka ci ball joint, sai ka ci mai, saboda ramuka. Talauci ya mutane yawa, bara, roƙo, ko ina maroƙa, ko ina. Kaga mutum babba mai mutunci yayi fakin a gidan mai yana cewa dan Allah Alhaji a taimaka min da 500 zan dan zuba mai. Rayuwa ta lalace. Dole ne samari ku yi zuciya, ku fito ku shiga wannan harka ta siyasa kamar yadda muke faɗa, ku gyara ta. Ku kawar da waɗannan expired products ɗin. Wallahi, ku zubar da su, ku samu masu rai ku zuba kawai. Wai kullun ƙasa, wai kullun ƙasa wanda zai shugabance, wai sai dan wanda ya yi expire. Fi sabilillahi. Ina matasanmu masu kuɗi, ina wayayenmu 'yan bokonmu? A samu ɗan shekara 32 da 3, 30 haka, 27 da 8 haka. Wayayye mai ilimi, mai ƙarfi, a taimake shi ya zo ya riƙe ƙasar. Ko shekara ne ba bai da damuwa, baya tsoron kowa. Amma mutumin da ya kusa mutuwa, kowanne daga cikin duk wanda za a zo a ɗaga muku a ce shi zai zama, ko ma waye ɗin da kace kana so, ko waye, ko waye ne ma, haka za su ɗauko su kawo muku su. Sun kusa mutuwa kuma sun fi kowa son kuɗi. Mun shiga bala'i, mun shiga masifu. Abinda za ku tausaya, a kawo muku hoton shugabannin ƙasashe na duniya duk ku gansu. Kowa a gaya muku shekarunsa da kaza ɗinsa. Da haka matasa dole ku fito ku shiga wannan harka. Ku samar da wani canji nan da wata shekara 5, 10, duk a caccanja, a ga gwamnonin jihohin nan duk yara ne matasa kawai. Shi matashi zaka ga alhamdulillah yana da kishi, kuma saboda yana ganin gobensa zai daɗe a ƙasar. Shi ko wancan fa, in ta bare ta bare, daman shi yana tara waɗancan masu tahowa ne. Allah ya sauke. Wai kuna ganewa kuwa? To, Allah ganar da mu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku mayar. Idan har an hana wani ya cutar da dabba, to ina ga mai cutar da dan adam? Wa ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaryata namlin. Wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wato gari guda na tururuwa. Waja annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa qala, okay, afwan, ai Makana namlin qad ahraqnaha. Annabi yaga gurin tururuwa, yaga ai mun ƙone gaba ɗaya. Fa qala: man harraqa hadhihi? Waye ya zo ya kona wannan gidan tururuwa? Qulna nahnu, muka ce mu ne. Fa qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce: innahu la yanbaghi li ahadin an yu'adhiba bin nar illa rabbaha. Annabi ya ce bai halatta ba, bai gamata ba wani yayi azaba da wuta in ba ubangijin wuta ba, haramun ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya ruwaito shi a cikin littafin Al-Adabu Al-Mufrad. Wa fihi min an-nahi an al-qatl wa at-ta'dhib bin nar. A cikin wannan hadisi akwai hani da kisa da wuta, hatta fil qiyam fil qamlati wal barghus wa ghayriha, hatta irin su tururuwa, hatta irin su kwarkwata, hatta irin su kuɗin cizo, gaba ɗaya ba a yi azabtar da su da wuta, haramun ne. Kar wani ya je ya kama kwarkwata kawai yana da gaushin wuta ya jefa a ciki, ko ya ciro tururuwa ta jefe ta cije shi, zan yi maganin ki kurmus, ya sa ta a wuta, haramun ne. La yu'adhibu bin nari illa rabbaha, ba mai yin azaba da wuta sai shi ubangijin wuta din. To, abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, muna neman Allah ya mana afwa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.